بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 4 ga watan 2 shekara ta 1443 hijiriya, wanda shine ya dace da 12 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 102 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, a wannan masallaci na Ihya Sunna a birnin Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna bayani ne dangane da fasali da yake magana akan Isra'i da Mi'raji na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya kawo mana cewa a wani dare guda ɗaya da gangan jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba wai a mafarki ba, aka yi tafiyar dare da shi har zuwa wato ganawansa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna cikin tafiya a hanya, malam ya ce mana summa urija bihi ila sama'i saniya fara'a fiha Yahya wa Isa, thumma urija bihi ila sama'i salisa fara'a fiha Yusuf, thumma urija bihi ila sama'i rabi'a fara'a fiha Idris, ثم إلى الخامسة فلقي فيها هارون، ثم إلى السادسة فرأى فيها موسى، فلما جاوزه بكى، فقيل له ما يبكيك؟ قال أبكي لأن غلاما بئس بعدي يدخل الجنة من أمته أكثر مما يدخلها من أمتي. ثم إلى السابعة فلقي فيها إبراهيم، ثم رفعت له سدرة المنتهى، ثم رفع له البيت المعمور، ثم أرج به إلى الجبار جل جلاله فدنا منه حتى كان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. Malam yake cewa aka yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan dare zuwa ga sama ta biyu. A sama ta biyu ne ya gamu da annabin Allah Yahaya da Annabi Isa. Daman 'ya'yan 'yan uwa ne, Annabi Yahaya da Annabi Isa dangi ne dama. A nan Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya ga waɗannan annabawa. Daga baya in Allah ya so da mun zo ƙarshen fasalin, za mu yi bayani dangane da yaya za a iya haɗa cewa waɗannan annabawa sun rasu kuma annabi bai yi zamani ɗaya da su ba, kuma lokacin da Allah ya turo shi an gaya masa cewa sun rasu sun yi wafati. To kuma yanzu gashi ya zo sama ta ɗaya ya ga annabi kaza, ya zo sama ta biyu ya ga wani annabi, kuma ba ce mana aka yi ya ga hotonsa ko mutum mutuminsa ba. To ya za mu yi mu haɗa rasuwar shi annabin da kuma gamuwar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi a sammai daga cikin samman nan da aka ambata? Za mu yi bayani insha Allahu fi ma ba'd. Ya haɗu da Annabi Yahya da Annabi Isa, sannan sai Allah wuce da shi sama ta uku. A nan ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Thumma urija bihi ila sama'ir rabi'a, aka daɗa wucewa da shi zuwa sama ta bakwai. Fara'a fiha Idris, a nan Allah ya nuna masa annabin Allah Idris. Thumma ila al-khamisa falaqiya fiha Harun. A sama ta biyar Allah ya haɗa shi da Annabi Harun ɗan uwan Annabi Musa. Thumma ila sadisa, sannan ya ƙarasa sama ta shida, fara'a fiha Musa. A wannan guri ne ya haɗu da Annabi Musa.
Falamma jawazahu baka. Annabi ya zo wajen Annabi Musa a sama ta shida, da ya gana da shi ya gan shi yana wucewa, sai Annabi Musa sai fashe da kuka. Sai aka ce da shi, me yasa kake kuka? Sai Annabi Musa ya ce, ina yin kuka ne saboda yaro ƙarami da aka aiko shi a bayana, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce Allah ya bashi a cikin al'ummarsa za a samu masu shiga aljanna sama da 'yan al'ummata. Wannan yasa Annabi Musa ya ce nake kuka, Allah ya bashi falala sama da falalata. Me ya faru? Su mutanen Annabi Musa ne ba su yi masa da'a ba. Yana kuka ne yana jiye musu damuwar sun rasa falala. Ga annabi da ya zo bayansa Allah ya bashi sama da abin da wato shi ya bashi. Dan ana faɗa cewa babu annabin da ya sha wahala da gwagwarmaya da mutanensa irin Annabi Musa da mutanen shi. Sun wahal da shi sosai. Shi yasa za ga ambatansa ya fi yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ta kiran Annabi Musa, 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 Musa saboda fafata wanda ya yi da mutanen shi. Sai kuma sama ta bakwai. Yana zuwa sama ta bakwai ya haɗu da babansa Annabi Ibrahim. Falaqiya fiha Ibrahim Abul anbiya kenan, dattijo, baban annabawa. Daga nan aka nuna masa Sidratul Muntaha, magariyar tikewa da ake faɗa. Thumma rufi'a lahu al-baitul ma'mur, sannan aka daga aka nuna masa Baitul Ma'mur. Wani ɗaki ne kamar ɗakin Ka'aba a sama yake. Kullum kullum mala'ika 70,000 ne yake shiga cikinsa yake ibada kullum. Kamar yadda ba a san adadin mutum nawa suke shiga Ka'aba suke yin ibada ba kullum. To shi wannan Baitul Ma'mur yana saitin ɗakin Ka'aba ne. Mutane suna yi wa Allah bauta a ƙasa da aljanu, a can sama kuma mala'ikun Allah ne suke masa bauta a Baitul Ma'mur. Shi ma kamar Ka'aba ne, shi ma ɗawafi ake yi. Kuma Allah ya ƙaddara kullun duniya mala'ika 70,000 suke shigansa su fita. In sun tafi ba za su sake dawowa ba fa, wasu sababbi ne za su zo kullum. Allah ya nuna annabi ya ce, to kaga ga wani gurin bauta nan na Ubangijinka. Daga nan sai aka wuce da shi zuwa gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine aljabbaru jalla jalalu tabaraka wa ta'ala, mai girma da ɗaukaka da isa da buwaya, ma'abocin mulki, mai sarauta, gamamman sarki tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, Allah kai mana rahama, Allah kai mana rahama, Allah ka ji kanmu. Allah ya girmama annabi. Duk tafiyar da aka yi, da aka zo ƙarshe, mala'ika Jibrilu ya zo wani wuri da yake tsayawa, sai ya ce manzon Allah, to sai dai ka ƙara gaba, ni ma a matsayina na mala'ika ɗan aike a nan aka ce na tsaya. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane mala'ika a cikinmu akwai wurin da Allah ya tsaye da shi, don haka nan Allah ya ce na tsaya, ka wuce ka ci gaba. Don haka annabi ya ta tafiya ba da rakiya ba har ya je gurin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. A ƙarshen karatunmu za mu tattauna akan to annabi ya je wajen Allah, ya gan shi ko bai gan shi ba. Yanzu dai ku ɗauka tafiyar Isra'i da Mi'raji ga inda ta zo. Ya kusanci Ubangiji amma bai haɗa wuri da shi ba. Shi sa Allah ya ce fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wahayi wa bawansa, bawansa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ya ce subhanallazi Asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To me ya faru? Wahayin da aka yi masa ya ce fa furida alaihi 50 salatan, sai aka farlanta masa, aka wajabta masa salloli guda 50, irin wannan salloli da muke yi guda 50. Ya karɓo ba tare da jayayya ba. Famarra faraja hatta marra ala Musa faƙala bima umirt. Ya zo zai dawo, tunda Annabi Musa yana sama ta shida, ya wuce sama ta bakwai, Annabi Ibrahim bai ce masa komai ba. Ya san ɗansa ne shi, kuma gashi Allah ya girmama shi ya bashi sallah guda 50, amma shi Annabi Ibrahim bai ce komai ba, ya wuce. Da ya zo wajen Annabi Musa a sama ta shida, sai Annabi Musa ya tsaye da shi, ya ce da shi bima umirta, da me aka umarce ka? Hala dai an aiko ka da wani abu ne ko me aka umarce ka? Qala bi 50 sala. Annabi ya ce salloli 50 aka bani. Kai sa tsaye, shi fa ya karɓo su kawai za a je a yi sallah 50. Ai annabi akwai sallah sallallahu alaihi wa sallam. Shi a yadda Allah ya yi shi zai ɗauke ta tas. Mu ne dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka kansa zai ba wani abin da ya taho da kayansa, zai zo ya ba da jawabi. Annabi Musa ne ya ba da shawara, ya ce inna ummataka la tadiqu zalika. Kaga waɗannan al'ummar da ka mu kenan fa, la tadiqu zalika, ba za su iya ba. Annabi Musa Allah ya karantar da shi mu ya san mu sosai. Yawwa, ya ce wallahi ba za su iya ba. La tutiqu zalika. Irji ila rabbika fas'alhu at-takhfif li ummatik. Koma wajen Ubangijinka, koma. To ai ya riga ya baro sama ta bakwai, ya baro can Sidratul Muntaha, ya baro Baitul Ma'mur, ya yi tafiya mai tsawo har ya shigo sama ta shida fa. Annabi Musa ya ce ka koma ka ce ya sauƙaƙa wa al'ummarka. Kaji annabi mai tausayi ya ce bari ya neman mata sauƙin. Faltafata ila Jibril ka annahu yastashiru fi dhalik. Ibn Qayyim ya ce a wannan riwaya sai annabi ya waiwaya ya kalli Jibril kamar yana neman shawarar Jibrilu, in je ko kan na je. Fa ashara an na'am in shi'ta. Jibril ya ce in ka ga dama ka je. Mala'iku kenan, shi ma ba abin da zai ci, shi ma dan aike ne. Jibrilu ya ba da shawara, a ka je, a kar ka je. Ya ce in ka ga dama ka je, in ka ga dama kar ka je. Kaga a nan annabi yana da cikakken zaɓi. To kuma dan uwansa Annabi Musa ya ba shi shawara, kaga bai zai ki ba. Ya ce bari dai ya je din. Fa'ala bihi Jibril hatta ata bihi aljabbar tabaraka wa ta'ala wa huwa fi makanihi. Jibril ya haura da manzon Allah sama, shi da mun aikin sa ya ɗauke shi ya tafi da shi har sai da ya kai shi gurin Allah, ya tsaya inda zai tsaya, annabi ya karasa sallallahu alaihi wa sallama. A nan Ibn Qayyim ya ce hadha lafzul Bukhari fi sahihi, wannan shine iya lafazin Sahih Bukhari a cikin sahihinsa, Imam Bukhari da ya kawo a cikin sahihinsa, Bad'ul Khalq da Manaqibul Ansar da Kitabut Tauhid, riwayar Anas dan Malik. To wa fi ba'd at-turuqi fa wada anhu ashran. Ibn Qayyim ya ce a wata wasu daga cikin hanyoyi annabi ya je ya ce ya Ubangiji muna neman sauƙi. Allah ya ce to je ka, an yafe maka, an rage maka 10, tafi ka je ka ba su 40. Summa nazala hatta marra bi Musa, ya sauko ya wuce. Annabi Ibrahim dai bai ce komai ba, mala'ika Jibril dai yana ɗauke da shi.
Ana zuwa gurin Annabi Musa ya ce dakata, alaihi salatu wassalam. Ai Annabi Musa yana son mu ai. Ya ce dakata, me ya faru? Fa akhbarahu, yani fa akhbarahu al-khabar, annabi ya bashi labari, ai kaji kaji abin da ya faru. Fa qala irji ila rabbika. Annabi Musa ya ce kaga ya Muhammadu, ka koma wajen Ubangijinka, koma wajensa. Fas'alhu takhfif. 40 ta yawa, ka ce a rage maka. Sallah 40 a yini ɗaya fa. Falam yazal yataraddad baina Musa wa baina Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya je a rage 10, ya dawo Annabi Musa ya ce koma a rage ta. Ya daɗa komawa, ya je yana cewa irji ila rabbika. Wallahi mala Annabi Musa yayi ta zuwa yana mai da shi, ta zuwa yana ta mai da manzon Allah sallallahu alaihi, kuma shi yana haƙura yana koma wurin ubangijin Allah mai haƙuri shi ma a rage a koma, a rage a koma. Shi yasa kai ma in kana da shi, in ka zo aka zo ka bayar, aka sake dawowa, tunda akwai ɗauki ka bayar. Aka sake dawowa ka ɗauka ka bayar, sai dai sun ƙarar da kai. Har sai da ta kai 5. To a 5 ɗin ma da ya dawo wajen Annabi Musa ya ce zo, ya ce ya aka yi? Annabi Muhammad yana murna ya ce ai ta zama 5. Ya ce ka koma, ka koma ka ce a rage maka, ta yawa fa. A riwayar ya ce na gwada banu Isra'ila ƙwaya ɗaya aka bani ba su iya yin ta ba. Ai wannan shine hujja Annabi Musa ai. Ya ce banu Isra'ila ƙwaya ɗaya aka bani sallah ɗaya sun gagara. Ba ga sunan ba Yahudu ko ɗayan ma suna yi, sai dai su zagi masu yin 5. Ya ce ka koma. Sai manzon Allah ya ce masa qad istahyaitu, gaskiya kunya nake ji min rabbi, daga ubangijina. Ya ce Annabi Musa gaskiya ina jin kunyar Allah, walakin arda wa usallim, na yadda na miƙa wuya, na haƙura, 5 dai ba zan koma a rage ba. A wata riwaya Allah ya ce masa daman da ya bashi 5, ya ce to kaga ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Muhammadu ka tafi da sallolin nan guda 5, daga yanzu kuma ba a canja zance a nan, ni kuma ba mai zaluntan bayi ba ne, 5 nake so a yi, aje a yi 5. Kuma amma ka gaya al'ummarka idan sun yi 5 ɗin nan za a ba su ladan 10, za a ba su ladan 50 ɗin. Ma'ana kowace ɗaya tana da lada sallah 10 kenan, 50 ɗin dai da aka baka dai tana nan dindi. Kaga in Allah ya sa yau muka yi isha'i yau ɗin nan insha Allah, to za a rubuta mana nawa? 50 insha Allah. Malam duba soyayyar da Allah yake mana, duba jin ƙai a aiki a aikace an rage mana yawansu saboda an san halinmu ba za mu iya ba a aikace, amma a lada insha Allah 50 50 ɗin za mu samu. Allah haɗa mu a gidan aljanna. To amma jama'a fa ku sani babu abin da yake da wahala, wallahi ina gaya muku mai wahala, don dai ana yin sa kullum ne, kullum kullum. Mai wahala a wajen bawa irin yin sallar da za ka yi Allah ya karɓe ta. Sai dai Allah ya mana afuwa. Wace irin sallah ce in mutum ya yi Allah ya karɓe ta? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Masu yin sallah akwai khushu'i a ciki, tsoron Allah na zuci, kana yi kana tuna Allah. Amma yau sallolinmu fa muna yin su ne a aikace saboda gangan jikin ya riga ya saba magariba ce uku ce zai yi, so automatically ka gane kawai ko ba ku in ma gangan jikin zai maka ukun. Gangan jikin ya saba isha'i huɗu ne ko ya riga memorin ya haddace, ka gane? Memorin ya haddace. Da haka idan memorin ya zo zai ba da huɗu ne, ko da kuwa zuciyar ba ta kan sallar. Ka lura sau da yawa Salloli idan kana yi wani lokacin ba sai ka riƙe stiyari ba, kawai automatically za ka yi huɗu. Kana gama fatiha kawai daman kawai akwai abin da za ka karanta kawai, bakin ya riga ya saba kawai. Daman idan ƙwaƙwalwar ta zo kamar kwamfuta ne, ko can ko can ko can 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 can, ko sai ta riko wani guri kawai sai ta karanta. Ko da ko ba a bibiyan me aka karanta, ba dai huɗu ba ne, ai mun yi huɗu, ba dai SY biyu ba ne, ai an yi biyu. Ana gamawa kawai wayarka tana ringin a gaban ka kawai, ka ma manta ka gama, kawai wayarka za ka duba ka je ka ci gaba da harkoki. Ya aka yi, mun zuba musu mun wuce ai. Wallahi haka ake yi, haka ake yi. La ilahi, akwai aiki aka makala. Shi yasa annabi ya gaya mana mu yawaita yin nafila. Ita amfanin nafila malam, idan Allah ya jarrabe ka farillarka da ka zo Allah bai karɓe ta duka ba, Allah zai ce ku duba mun yana da nafilfili, sai a ɗebo a cikin nafilfilinka sai a ciccikace maka farillarka. Wannan hadisi ne. To idan mutum bai da nafilfilin fa, wallahi wuta zai tafi. Ba a ce mana akwai wani abin da za a ɗauka a cikata maka sallar ka ba in ba wata sallah irin ta ba malam. Nafilar da ba ma son yin ta wallahi, nafilar da shedan ya kasalantar da mu. Waye a cikinmu yake ba wa Allah dare? Kullum yana da wani kaso da yake ba wa Allah na wani alkawari da ya yi wa Allah alkawari. Ana kwance zai tashi ya ba wa Allah wasu adadin raka'o'i. Mutum nawa ne a cikinmu? Mutum nawa ne? Waye yake da alkawarin sallar walaha da ya saba yana yi, ko a ofishinsa, ko a makaranta, ko a gonarsa, ko a kasuwarsa? Ba a barin mu mai an shagaltar da mu da abubuwa. Waye yake da wani wuridi na sallah da yake warewa a wata, ya ce bari ya samu wasu kwanaki ba zai yi bacci da daddare ba, zai ta sallah, ko ya ce zai rage baccinsa? Ka duba fa, Allah ya ta nuna mana abubuwa da ya kamata mu rinka ɗaukan wa'azi na yau da gobe. Yanzu mota idan mutum yana hawanta kullum yana amfani da ita, to akwai wani lokaci na alkawari da ita ma ɗin ake bata, dole ne a dakata mata, a kai ta gareji, a yi mata juye, a zubar da wannan baƙin man saboda a yi mata tanadin gobe. In ba haka ba sai ta tsaya. Amma yau shekarar ka nawa ba za ka iya warewa ba cikin hidindimun da kake na duniya, ka ce bari ka ware wani lokaci, a'a zan rinka yin azumi watakila duk Litinin ko duk Alhamis. Kaga wannan taru ne. A'a zan rinka tsayawa dare, duk lalacewa ta dai a wata dai sai na samu na yi tsayuwar dare cikakkiya kaza. Ba ma iya yi. To kuma ku duba sallolin namu, waɗanne salloli ne kake jin cewar duk wanda ya salla a masallacin nan ya bi liman ɗin nan, inda za a ba shi takarda da biro zai ba da cikakken maki? Ko da limamin ka ne da yake maka limanci, na tabbatar wallahi wani an baka takarda ka ba da makin sallar da muku, wallahi ba za ka ba shi 100 ba. Haka ne? Ba za ka iya ba shi 100 ba. Kai ka san bai yi ta cika 100 ba, liman ɗinka ne amma. To Allah ya yi alkawari in kun yi sallah mai kyau yanda aka turo manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallama za a ba ku 50 ɗinku. Ya zo a cikin hadisi akwai wanda fa in ya idar da sallan ko ladan sallah ɗaya bai da shi. Ya zo a cikin hadisi akwai wanda in ya idar da sallan tukuikuye sallan mala'iku suke su tukuikuye ta kamar tsumma. Haka ya zo a hadisi, kamar tsumma, tsumma dai da ka sani, a tukuikuye ta a wulla masa ita a fuskarsa. Sallar za ta ce da shi dayyaka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni.
An yi ta babu cikakken ruku'i, babu cikakken sujada, babu khushu'i, babu karatu mai kyau, babu. Shi yasa za a wayi gari wasu mutum yana yin sallan yana gani ya sauke nauyi, amma ba lalle ba ne a samu cikakken ladan sallah. Ba kowane tela ne da ya iya ɗinka kaya in ya ɗinka kayan suke yin kyau ba. Akwai telan da zai maka ɗinkin sai kaga wandon ya maka kaɗan ko ya maka yawa, ko ya matse maka wuyan riga ko ya matse maka ƙugu, amma fa ya ɗinka ɗinki, ya ɗinka kuma ya karɓi kuɗin ɗinki. Na'am, kai ma ka ɗinka sallah kam a wajen Allah a zahiri dai ka sauke nauyi, amma shin sallar ta yi? Na sha faɗa ina maimaita, daga cikin gangancin da mu Hausawa muke Fulani zuwa muna bin masallatai barkace salloli ko ina kawai. Dole ne mutum a ransa ya rinka jin sallar da yake bi a masallacin da yake bi, shin liman ɗin nan yana kula da sallar nan kuwa? Ko an ce maka kai kawai shari'a ta ce kawai kowane masallaci kawai in dai ka yi sallah ta karɓu ne. Kamar yadda ba kowane direba ne ya iya mota ba, in ka je ka shiga motarsa zai iya maka ta'adi ya cutar da kai. To haka wallahi ba kowane limami ba ne shi ma ya iya sallah ta yanda idan ka je kai sallah a bayansa garanti ta karbu. So mu kiyaye yanda muke tacewa mu nemi tela ƙwararre da zai ɗinka mana kaya, bakanike ƙwararre da zai gyara mana mota, magini ƙwararre da zai gina mana gida. To haka mu rinka neman ƙwararrun limamai da za su rinka yi mana sallah, ba kawai 'yan gargajiya da an tashi an tara ana sallah kawai aje a jona a yi sallah ba. Ba ruwan Allah da wannan. Ci sa manzon Allah kafin ya bar duniya ya hau kan mumbari, kan mumbari ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kafin da kuka ina yin sallah. Malam yana cikin rabon da Ubangiji zai maka, Allah ya sa maka son sallah, kuma yana cikin taimakon da Ubangiji zai maka. Ina gaya maka wannan, ina fatan Allah ya mun wannan ni'ima. Allah kada ya kawo ka wurin da baka da kake nesa da sallah malam, ko a gidanka ko a kasuwa ko a wajen sana'a, duk inda za a yi kana kusa da sallah kam kam, musamman wannan rayuwar la. Amma in suka raba ka da sallah, ka bari kai nesa da sallah da wurin sallah, sallah ta zama take baka matsala, to wallahi tallahi malam ka rungumi hanyar halaka. Kuma yana cikin girmama ka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shine ya sa maka son sallah malam. Ka ga dai wannan tafiya, babbar tafiya da aka yi, sallah annabi ya je ya karɓo. Allah dan yana son mu ya loda mana 50. Saboda me? Saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wallahi in Allah ya ga dama din zai iya bar mana lokacin 50 din kuma kaga an zuba ta. To amma tausayi irin nasa, jin kai irin nasa, ya yafe mana 45, ya bar mana 5 kuma ya ce zai ba mu ladan 50 ɗin. Amma fa wannan 5 ɗin ma fa ba lalle ne ta iya yiwuwa ba yanda ya kamata, ba lalle ba ne. An taɓa tambayan wani magabaci cikin salaf, jam'i ka jam'i ya taɓa kubce ma? Ya ce sama da shekara 40 yau, sama da shekara 40 yau, in ji shi da faɗa, kabbara harama ba ta taɓa kubuce mun ba tare da liman. Liman yana Allahu Akbar, ni ma ina Allahu Akbar, shekara 40 a duk sallolin nan gabaki ɗaya. Aka ce ranar da aka yi yaƙi aka yi faɗan kaza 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 fa mutane ba su fito sallah ba. Ya ce ina nan a cikin masallaci na ɓuya a gindin wata fila, lokacin sallah yana yi liman yana fitowa da mu aka yi sallah. Shekara 40.
Na ma Allah ya bani wata ɗaya. Ka gwada ka gani, ka gwada imaninka, ka ce bari kai wata ɗaya jam'i bai taɓa kuɓuce ma ba. Wata ɗaya kawai na ce ma, kwana 30 ko 29, to ka gwada. To ɗan uwa ya ce a sako wai sati ma. An shagaltar da mu, an shagaltar da mu fa jama'a, mun fa shagala. Babu abin da muke da buƙata irin yawaita istighfari, yawaita tuba, kuma mu ƙara himma akan himmar mu, ƙoƙari akan ƙoƙari, kuma wallahi zai yiwu. Yanzu in kasuwa ce mutum yake zuwa yana samu akai-akai, zai iya kwashe shekara 20 ma ya ce ma bai taɓa fashin kasuwa ba. Adi jiddan, saboda ana samu. Wannan ɗin ma ana samu, kawai sai dai ba ma ganin samun ne da ake yi. Rabbana ihfazna ya rab, ya Allah ka kare mu da karewar. Tayyib, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓo salloli guda biyar. Annabi Musa ya ce ya koma, ya ce a'a, walakinni arda wa usallim. Falamma ba'uda, yayin da ya ɗan yi nisa kaɗan, nada munadin, sai ga wani mai kira yana kira, qad amdaitu faridati wa haqqaqtu an ibadi, na zartar da farillata kuma na tabbatar wa bayina akan haka lalle za a yi sallah biyar. In ji Allah tabaraka ta'ala, ya sa mala'ika yake kishela. To kun ji labarin sallah, ita ce muke nema. Allah, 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 Allah ka sa mu mutu muna sallah. Allah ka sa mu mutu muna sallah ya Allah. Allah, Allah kada ka, Allah ka raba mu da kaucewa. Wani baya son sallah, musulmi ne amma baya son sallah, nauyi take masa. Ɗazu ina tunani haka kawai nake tunani, na tuno wani yaro, ina ganin sa yana da sakaci akan sallah. An kira sallar la'asar sai tashi ya tafi. Ina ta kiransa ina cewa wane wane, kuma na san ya ji ni daga nan zuwa nan bai wuce ba, ya ji ni, amma saboda baya son sallah haka ya tafi. Sai bayan sallar nan da wajen awa ɗaya da wani abu sai kuma na haɗu da shi, kuma wallahi bai sallar ba malam, yaro baligi. To sai nake tausayi, nake cewa Allah karim, akwai waɗanda Allah ya rubuta sai sun zama 'yan wuta. Na'am, ai wanda baya sallah sai ya shiga wuta, ai dole ne. Na yi masa addu'a, na ce Allah ya sa yaron nan ya tuba. Abin tausayin sai ya girma zai tuno ya yi yarintarsa, ya yi wasa, ya ƙi yin sallah. Daman galiban yawanci in Allah sa akwai rabon, to sai ka ga mutum daga baya to sai ya tuna kamar shekara 7, 8 duk baya yin salloli. Yaya za ka yi karama sallolin shekara 7, 8? Kuma abin nan kowa yana yi lafiya kalau ya je yayi, me yasa ba za ka je ka yi ba? Yanzu ba ma fa yin ba fa, mu abin da ya dame mu ma in mun yi din an karɓa, to ballantana shi wanda ma baya yi. Wani bawan Allah ya kawo mun kukan matarsa, ya ce malam ba ta son sallah, ga ta nan, me yasa gaskiya ne ba kya sallah? Ce wallahi dai in na ga dama wani lokacin ina, in na ga dama gaskiya ba na yi. Kai tsaye kai Allah ya baka imani ne sai kake jin a ranka za ka iya saryantar da wata azahar baka yi ta ba, ai ba za ka iya bacci ba. Wallahi ko wani abu ne ya faru ka manta baka yi sallar isha'i ba, can ka tuno da daddare ƙarfe 3 ƙarfe kaza, ai gaba ɗaya ji za ka yi bacci ya fita daga idon ka yi. Ka ce subhanallah ban yi isha'i ba fa, a firgici za ka tashi saboda iman, saboda imani. Amma wani fa deliberately yake kin yinta. Ba rabo ne malam, an kwashe rabon. Suna nan ɗalibai a makarantu ba sa sallah, ɗalibai a jami'a. Akwai ɗaliban da wallahi wallahi malam suna karatu a jami'a, Za a kira sallah sau dubu nawa, ba za ka taba ganin sa a masallaci yana sallah ba, baya yi. Amma ya je neman digiri ko a kwaleji ko a sakandare ko a jami'a, suna nan barkate da masu kwana a jami'a, masu kwana a hostel. Wani baya sallah, abokanansa sun sani baya fita sallah. Ba su ba, akwai mutane a unguwa, mutum yana zaune a unguwa wallahi baya sallah, ba za ka taba ganin sa a masallacin unguwarsu ba, baya yi. A gida fa, je ka tambayi matarsa, za ta gaya maka yadda suke battling, yaƙi suke yi, baya sallah. Wannan inda za ku ba da dama mata su zo gidan rediyo su rinka kowa ta zo ta yi bayanin mijinta yana sallah ko baya yi, za ku sha mamaki. Da yawa mata suna kawo kuka, suna kiran malamai a waya su ce, malam, Allah ya jarabe ni mijin da baya sallah, malam yaya zan yi da shi? Wallahi malam, akwai mutane da yawa ba sa sallah, kuma wataƙila gemunsa ya fi naka. Allah, babbar rigarsa ta fi taka, ya fi ka samu, ya fi ka kaza, amma sallah baya yin ta. In ka ga ya yi ta, to kawai a idan mutane ne. Wata ta matsanta masa ta ce sallah Alaji, sai ce kin gafara da Allah, kabarinki daban nawa daban, da Allah kina takura mu, ba za a yi faɗin. Wannan matar sai ke ga, a Alhaji Allah baka haƙuri, eh in na je Allah ya kona ni, kar ki ce Allah ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga diga, kaga kaca, kaga gaja. Wai in Allah yana masa azaba, wai katta ce Allah ya haƙuri. Kaga wannan na sha faɗa irin wannan, nace anya jama'a wannan mutanen sun yadda ku akwai kiyama? Mutumin da zai iya buɗe baki ya ce in Allah ya je yana masa wani abu kada a yi kaza, wato kai ne ma ka yadda akwai Allah. La ilaha illallah. Abu na ƙarshe da annabi malam ya faɗa a ƙarshen rayuwarsa, abu na ƙarshe, lafazin ƙarshe, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Yana kan gadansa na ƙarshe shimfiɗa, abinda aka je yana cewa sallah ya jama'a, sallah, a kula da sallah, a kula da sallah, da abin da daman ku ta mallaka, waɗanda suke ƙasa da ku ku kula da su. As-sala as-sala as-sala. Ce mutum ya zo ya wayi gari yana wasa da sallah ko baya son sallah. Allah ka kyare mu. Waqtalafa sahabatu hal ra'a rabbahu tilka al-laila am la. Sahabbai sun yi saɓani. Yanzu in za ku iya tunawa, ai ga mu nan mun ce ya je ya karɓo sallah, to wai da ya je ya karɓo sallah na ya ga ubangijinsa ko bai gani ba? Sahabbai ne suke yin saɓani akan wannan, har ra'a rabbahu tilka al-laila am la. Fasahha an ibn Abbas annahu ra'ahu. Magana ta farko ya inganta daga Ibn Abbas yana cewa lalle annabi ya ga Allah. Wa sahha anhu, ya inganta kuma daga gare shi annahu qala ra'ahu bi fuadi, cewa eh Allah ya ga annabi ya ga Allah amma da zuciyarsa, ta zuciya Allah ya nuna mai. Kasan kana iya ganin abu ta zuciya haka, amma ba da ƙwayar ido ba. Haka Imam Muslim ya rawaito hadisin. Ga wata maganar, wa sahha an Aisha wa Ibn Mas'ud inkaru dhalik. Amma kuma iskalin shine ya inganta daga Abdullahi dan Mas'ud da Nana Aisha suna inkarin cewa a afa annabi bai ga Allah ba. Wa qala wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ne. Wannan innama huwa Jibrilu din da aka ce wa laqad ra'ahu, kaga ya ganshi nazlatan ukhra, to ba annabi ake nufi ba, Jibrilu ne. Ra'ahu Jibrilu. To kaji kenan wannan matsalar annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba akwai saɓani kenan. To ku ci gaba da tahowa. Wa sahha an Abi Dharr annahu sa'alahu. Abu Dharr da ya ga sabanin yayi yawa, ya je ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina tambaya ne, hal shin ra'aita rabbaka, kaga Allahnka? Waye wannan? Waye mai tambaya? Abu Dharr yake tambaya manzon Allah, Ya Rasulallah, shin Ubangijinka kam ka gan shi ne? To bari ku ji. Qala nurun anna arahu. Sai annabi ya ce kai, haske ne, yaya zan iya ganin sa? Hasken yayi yawa. La ilaha illallah. Kenan yayi attempting ya gan shi din, amma me hasken Ubangiji ba zai iya ganuwa ba. Na'am, ya je inda yake, amma hasken Allah ya hana ƙarfin idan annabi ya iya ganinsa. To wannan waye tambaye shi ya faɗa? Abu Zar al-Ghifari ya tambaye shi baka da baka ya faɗa, ya ce haske ne bai iya ganinsa ba. Ai hala baini wa baina ru'yatihi nur. In baka gane fassarar anna arahu ba, annabi yana nufin ai tsakanina da shi haske ne ya hana in gan shi. A ga Annabi Musa da ya zo ya ce ƙala rabbi arini anzur ilaik, ƙala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ne ya ce ya Ubangiji ina so in ganka, arini anzur ilaik, ina son na ganka ya Allah. Sai Allah ya ce da shi ba za ka iya gani na ba, amma in kana so ka gani duba wancan dutsen, walakin anzur ila aljabali, ya nuna masa dutse ai can, in ka ga dutsen yanda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, hasken Ubangiji sai ya tajalli ya sauka akan dutsen, haske wani ba'dhi ba'dul ba'd, wani ɗan ƙaramin haske na Ubangiji ya ɗan taɓa dutsen nan, ja'alahu dakkan, kawai dutsen sai ya rididdige gaba ɗaya narke. Haske fa kawai, ba wai wuta ba, haske, hasken ya rididdige dutsen gaba ki ɗaya. Annabi Musa yana kallon gurin sai suma, yana farkawa ya ce subhanak tubtu ilaik, ya Allah tsarki ya tabbata gare ka, na tuba zuwa gare ka, ni ne farkon masu miƙa wuya, na yi imani na yadda. Da haka annabi ya ce haske ne ya hana ban iya ganinsa ba. To kaga ana ta magana ko ana ta bayani, a'a ya je ya ga Allah, ai sun hadu da Allah, wane ne? Wayar Allah ya ce saka takalminka, wane ne, wane ne, kaza kaza, in ji masu bege ko? To wannan kenan, bari mu ƙara gaba. Ya ce kama fi lafzil akhar ra'aitu nuran, a wani lafazin daban na Muslim, Kitabul Iman, annabi cewa dai na dai ga haske. Wa haka Darimi ittifaqu sahaba annahu lam yarahu. Imamu Darimi ya hakaito ittifaqin sahabbai cewa annabi fa bai ga Allah ba. Kenan sahabbai suna kan wannan ra'ayin, manzo Allah bai ga Allah ba, tsabar hasken sa yasa bai iya ganin sa ba, inji Imamu Darimi ittifaqi sahaba. Sheikhul Islam ya ce wa laysa qawlu Ibn Abbas munaqidan li hada. Ibn Taymiyyah ya ce magana Ibn Abbas bai ci karo da wannan ba, wala qawluhu ra'ahu bi fuadihi, ko kuma ce wanda ya gan shi da zuciyarsa. Wa qad sahha anhu, ya inganta ra'aitu rabbi tabaraka wa ta'ala. Ai annabi ya inganta ya faɗa a riwayar Imam Ahmad da Tirmidhi cewa annabi ya ce na ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. To idan kun ji wasu na cewa ya ga Allah, ya ga Allah ɗin, to wannan hadisin na Tirmidhi, hadisin Imam Ahmad suka ɗauka a riwayar Ibn Abbas da annabi ya ce ra'aitu rabbi tabaraka wa ta'ala, na ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Lakin hadha fil Madinati fi manamihi. Ibn Taymiyyah ya ce fassarar wannan hadisin ai wannan a Madina ne, a mafarki ne annabi ya ga Allah. Kenan ba wai ganin zahiri da zahiri ba. Kenan hadisin Tirmizi ra'aitu rabbi tabaraka wa ta'ala, Ibn Taymiyyah ya fassara shi ce hadha fil Madina fi manamihi, a Madina ne a cikin bacci. To ba a gama ba, har yanzu akwai maganganu da yawa.
Wa ala hadha bana al-imam Ahmad faqala na'am ra'ahu haqqan. Akan wannan riwaya ta Imam Ahmad da riwayar Imam Tirmizi, Imam Ahmad ya gina zancensa cewa an tambayi Imam Ahmad ya ce lalle annabi ya ga Allah kuwa. Kenan yanzu in ka zo ya za ka yi kenan? Na'am, ya gan shi a Madina, kamar da Ibn Taymiyyah ce fi manamihi. To amma ya ce fa inna ru'yal anbiya haqqun wala budda. Imam Ahmad da ya zo ya ce to ai mafarkin annabawa ai gaskiya ne, wala budda. Shikenan sai a ce daman ba ana cewa ba bai gan shi mafarkinsa ba daidai ba ne ba bai gan shi ba, amma gani da ido ido wannan shin yayi ya gan shi? Imam Ahmad ya ce mafarkin annabawa gaskiya ne wala bud. Walam yaqul innahu ra'ahu fi yaqadatihi. Shi ma Ahmad din bai ce ya gan shi a farke ba. Lakin marratan qala ra'ahu wa marratan qala ra'ahu bi fuadihi. Wato Imam Ibn Abbas bai ce ra'ahu ya qadatan ba, wani lokacin ya ce ya gan shi, wani lokacin ya gan shi da zuciya. Wa hakaitu anhu riwayatun min tasarrufi ba'di ashabihi, ko wa hukiyat anhu, an hukaito daga gare shi riwayoyi daga tasarrufin wasu daga cikin almajiransa, annahu ra'ahu bi ainai ra'asihi. Almajiran Ibn Abbas a wani wurin sun yi tasarrufi, sun fassara a riwayar Ibn Abbas suka ce ai ya ce annabi ya ga Allah da ƙwayar idansa. Wa hadhihi nususu Ahmad mawjudatun laysa fiha dhalika. Yace ga riwayoyin Imam Ahmad nusus da ya ruwaito, ba a samu Imam Ahmad ya goyi bayan wannan riwaya ba, ko kuma almajiran Imam Ahmad suka yi tasarrufi suka ce ga abin da ya ce. To amma a littafin Imam Ahmad din ba a samu wannan riwaya ba cewa annabi ya gan shi da ƙwayar idansa. To wa amma qawlu Ibn Abbas annahu ra'ahu bi fuadihi marratayn fa, ina magana Ibn Abbas cewa ya gan shi da zuciyar sau biyu. Fa in kana istinaduhu ila qawlihi ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, idan ya dogara da faɗin Allah ne ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, zuciya ba ta yi ƙarya ba dangane da abin da ta gani. Sun maƙala wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra wa zahiru annahu mustanaduhu. Yace to zahiri dai za a ce ko dai Ibn Abbas ya dogara da wannan ayan ne yace annabi ya ga Allah din, ba wai ƙarara annabi ya ce masa ya ga Allah ido da ido ba. Fasaha anhu sallallahu alaihi wasallam anna hadha almar'i Jibril ko Jibra'il. To shikenan, to daga annabin kuma ya zo ya fassara wannan wanda i gani din, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ɗin nan, annabi da kansa ya fassara ya ce Jibrilu ne ake ba da labari, ba ni ake ba da labari ba. Kaga ilimi. Fasahha anhu sallallahu anna hadha almar'i Jibra'ilu ra'ahu fi suratihi marratayn. Jibrilu ne ya gan shi a surarsa sau biyu, Jibrilu ya gani. Wa qawlu Ibn Abbas hadha huwa Musnad Ahmad, kuma wannan magana Ibn Abbas ita ce madogara Imam Ahmad fi qawlihi ra'ahu bi fuadi, dangane da ya ce ya gan shi da zuciyarsa. To dangane da matsalar ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a taƙaice, ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, ga saɓanin da aka yi. To yaya maganan kuma ganin Allah ɗin ƙiru da muzu ranar tashin alƙiyama a aljanna, in mun mutu mun shiga aljanna insha Allah, insha Allah. To wannan kam lalle za a ga Allah. Yanzu nan muna magana ne akan ganin annabi ya ga Allah, ha shi da shi ko? To mu kuma ganin mu in mun mutu. Imamu Tahawi ya ce wa ru'yatu haqqun li ahli aljanna bighairi ihatatin wala kayfiyya kama nataqa bihi kitabu rabbina wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Yace wa tafsiruhu ala ma aradahu Allah ta'ala wa alimahu wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadith as-sahih an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa Fa huwa kama qala wa ma'anahu ala ma arada, la nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina wala mutawahhimina bi ahwa'ina, fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimi. Maganar ganin Allah, 'yan aljanna za su ga Allah, wannan gaskiya ne. Lalle 'yan aljanna za su ga Allah. In Allah ya so ya yadda ɗan aljanna zai ga Allah, sai dai ɗan aljannan da ya shiga aljanna yana da matsalar samun sallar la'asar akan lokaci, akan jami'i. Wannan kan ko ya shiga aljanna bai zai ga Allah ba. Azabar da za a yi masa kenan. In akwai wata azaba da ake wa ɗan aljanna to shine. Ya zo a riwaya cewa 'yan aljanna za su yi ta murna cewa yau za a ga Allah. Allah zai yi tajalli a gidan aljanna, za a gan shi. Amma fa bi ghairi ihatatin wala kaifiyya, za a gan shi ba za a iya gane shi gaba ɗaya ba. Ihata, yanzu in wannan kofin ka gan shi za ka yi mai ganin ihata, ka gan shi ta ko'ina ko? Wayarka in ka ga dama za ka yi mata ganin ihata, ka ganta ta ko'ina. To Allah ba a masa ganin ihata, ya wuce nan, ba zai gani idan nan, wannan idan la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Bi ghairi ihata za a ga Allah, amma ba za ka iya gane shi ihata ka kewaye shi da gani ba gaba ɗaya. Girman Allah ya wuce wannan, jalla jalalu. Wala kaifiyya, ana gama ganinsa kuma ba za a iya kamanta shi a ce kamansa kaza ba, ko a ce an gano samansa, ƙarshensa kaza ɗinsa kaza. La, Allahu akbar, Allah. Wato akwai abin da za a gaya ma ya wuce tunaninka fa. Ya ce Allah ya faɗa za a gan shi, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Lalle akwai fuskokin da za su ga Allah da idonsu za su gani. Yarahu almu'minuna bi ghairi kaifin wala tashbihin wa darbin min misali. Mu'minai za su gan shi babu kaifiya, ba a iya kamantawa. In ka ga hulan wani zaka ce ai ya saka hula irin ta wani ai. In ya zo da jirgi zaka ce ai jirginsa irin na wane ne. Idan ka ga hankaka zaka ce ai irin kaza ne. Allah in an gan shi daga baya ba a iya cewa kamar kaza ne, ba a iyawa. Wala tashbihin wa darbin min misali, ba a buga misali da shi. Kuma yadda kake ganin wata, ina kamanta ganin wata ba tare da shan wahala ba. Ina kamanta ganin wata da kana ɗaga idonka za ka gan shi, ba ina kamanta ganin yanda watan yake haka za ka ga Allah ba, ba haka nake nufi ba. To kowane mumini zai ga Allah kamar yadda zai iya ɗaga kansa ya ga wata, ba wanda yake tura wani. La tudammuna fi ru'yati. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna, za a ga ranar tashin alkiyama. Amma akwai 'yan bidiyoyi da suka saba wannan ra'ayi na ganin Allah, sun ce sam ba za a ga Allah ba. 'Yan jahmiya sun ƙaryata ganin Allah, mu'tazilawa sun ƙaryata ganin Allah, khawarijawa wasu daga cikinsu sun ƙaryata ganin Allah, 'yan shi'a imamiyya su ma wasu sun ƙaryata ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma wannan maganganu nasu gabaki ɗaya alƙur'ani ya rugurguje shi, sahabbai sun rugurguje shi, hadisai sun rugurguje, tabi'ai ma da a'immatul Islami, malaman musulunci gaba ɗaya sun kore cewa lallai ba haka ba ne cewa ba za a ga Allah ba, za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al'a'immatu fi din, ahlul hadis, malamai mazuwa ilimi na hadisin annabi sun tabbatar da za a ga Allah da sauran ainihin wato malamai. Wannan matsala ɗin ta ganin Allah ranar tashi alƙiyama ga bayi Ba maganar annabi ya ga Allah ko bai gan shi ba, ba shi muke magana ba, mun tsallako wani abu yanzu. Matsala ce wacce take an yi ta jayayya ƙwarai da gaske. Waɗanda Allah ya haramta musu su gan shi ɗin sun yi ta korewa. Shine malamai suka ce duk wanda ya ce ba za a ga Allah ba shine bai zai gan shi ba. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani, wannan aya da na karanta mana ta cikin suratul Qiyama babbar aya ce da ake kafa hujja wajen cewa za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa hiya min atharil adilla, kuma yana daga cikin dalilai waɗanda suka fitowa fili suka fi inganci. Akwai wanda suka yi tawili, suka yi taharifi, suka caccanja ma'anar. An gane ko? Ila rabbiha nazira ɗin nan sai suka ce ai ila rabbiha muntazira. Waɗannan 'yan bid'an da na gaya muku za su ga ubangijin, suka ce ai za su saurari Ubangiji. Naziran sai suka fassara shi da muntazira. An gane ko? Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Amma wannan fasad ne, barna ne, ta'adi ne wa nususu shar'a. Canja wato fassara aikin Yahudu ne da Nasara, kamar yadda suka yi ta yi a nasoshin Injila, suka yi ta caccanja Injila Nasara, haka su ma Yahudu suka yi ta caccanja Attaura. Allah kuma ya hana mu mu yi aiki irin nasu, amma maɓarnata a cikin musulmai sun ƙi sai da ba ni sunan shi, sai da suka yi aiki irin na Yahudu da Nasara a cikin Alƙur'ani, suka caccanja ma'anonin Alƙur'ani, suka yi ta tawili alfasid, suka lalata addini, suka yi ƙoƙarin lalata masu addini. Tawili ko barna ne, ko Sayyidina Usman ai da tawili aka kashe shi ai. Ta tsaba tawili da ƙin bin gaskiya yasa wasu aka yi musu fassara ta kuskure suka kashe Sayyidina Usman. Abin da ya faru ranar yaƙin Jamal shekara ta 36 bayan hijirar manzon Allah a Basra, an kashe mutane da yawa cikin musulmi manya-manya da sahabbai da tabi'ai da masu kuɗi da wadata a waƙatul Jamal. Wallahi shi ma duk da tawili ne, mabarnacin tawili. Ina so in gaya muku implication ne na juya ma'anar aya, ka ce ba haka take nufi ba, ka mata fassara. Haka ranar yaƙin Siffin, kashe-kashen da aka yi ta yi, ma'araka da aka yi ta yi shekara 37, shi ma duk da tawili ne, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Maktal Husaini da aka kashe shi, Husaini jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shekara ta 61 a watan Al-Muharram, 10 ga watan Al-Muharram a Karbala, wani wuri ne a Kufa, kusa da Kufa. Tawili suka yi suka kashe shi. Da abin da ya faru a Waqatul Harra, shi ma duk tawili ne. Kes ɗin Yazid ibn Muawiya duk tawilat ne. Khawarijawa da suka fito suka yi ta yaƙi, da Mu'tazilawa su ma da suka yi ta itizal, da 'yan Shi'a da suka yi ta shi'ancinsu. Kai al'ummar Annabi duk gaba ɗaya ta rarrabu ne kashi 70 da barkatai ɗin nan, duk da tawili ne. Da haka dan me yasa Allah zai ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, nazara yanzuru gani, sai wani ya zo ya tawili ya ce ba nazira ake nufi ba, muntazira ake nufi. To kaga dole wannan tawilin zai hallakar da mutane, ya ainihin jefa su cikin ɓata. Allah kiyaye. In Allah ya so ya yarda, sati mai zuwa na gaba za mu tashi daidai faɗin Allah ta'ala summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adana. To shi kuma wannan me ake nufi da kuma bayaninsa duka dai akan shin annabi ya ga Allah ne ko bai gani ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa ya sa mu cika da imani. Kuma za mu ƙarasa bayani dangane da hukuncin ganin Ubangiji tabaraka ta'ala ranar tashin alƙiyama ɗin ga 'yan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah da ya rubuto takarda satin da ya wuce ana masa bayani dangane da zikirai da ake yi a bayan sallar farilla. Wani dan uwa ya alƙawari cewa zai kawo masa wannan azkar din. To ga sunan ya kawo su. Idan ya zo karatun sai ya zo ya karɓa. Ga su a wajen dan uwa Malam Ikirma. An kawo maka su ba ɗaya ba ba biyu ba, har ƙwaya wajen guda huɗu ko biyar. Allah ya saka da alkhairi. Kati ne da yake ɗauke da zikiran da ake na bayan sallar farilla. Wannan ya ce shi ɗalibin wannan majalisi ne, yana roƙon addu'ar ku ya koyan uwa, yana fama da wani ciwon ciki matsananci. Ya ce ya sha magani, ya sha magani, amma dai abin bai yi ba. Yana neman a taimaka mai da addu'a. To Allah ya baka lafiya, Allah warkar da kai. Ka zo insha Allah bayan yin sallah in kana nan sai a baka shawarwari kuma a gaya maka wasu magungunan da in Allah ya sa da zaka warke da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya ce Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, a taimaka mana da addu'a muna jarraba. Allah ya baku nasara, Allah ya baku dacewa. Ya Allah, duk abin da za mu sa a gaba na jarrabawa da wanda muka shirya wa da wanda mu shirya ba, Allah ka ba mu nasararta. Wannan ya ce Allah ya saka maka da dukkan alkhairi. Ya ce wani ma'abocin wannan majalisi yana fama da akwai ɗan uwansa da ba shi da lafiya, yake so a taimaka mai da addu'a. Shi ma Allah ya ba shi lafiya. Mu ma da muke ta faɗan kamar muna da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Allah ya ba mu lafiya da za mu yi masa bauta. Wannan bawan Allah yana cewa wai akwai wani wanda yake masa habaici kuma yana masa magana akan yana taɓa halittarsa, ma'ana yana nuna cewa kamar Allah ya masa wata mummunan halitta. Ya ce wannan mutumin ya ƙuntata masa sosai, to in ya watsa kashinsa ya rabu da shi bai yi laifi ba? Eh, daman abin da ke tsakaninka da mutum shine sallama. Ai wajibi da ke tsakaninka da mutum shine assalamu alaikum, assalamu alaikum. Duk abin da yake maka yana da hakkin ka mai sallama ko me, amma harkarsa da mu'amalarsa ka daina kula shi, ko in ya zauna a wuri ka tafi abinka, saboda yana cutar da kai, yana kuntata maka, yana aibanta ka hatta da halittar da Allah ya maka. To ba lallai sai ka zauna inuwa ɗaya da shi ba, kuma ba lallai sai ka yi mu'amala da shi ba, amma assalamu alaikum ta gindaya a tsakaninku don bai zama kafiri ba saboda ya maka izgilanci ko habaici. Sai kuma ya ce me hukuncin habaici ko kushe halitta da kuma yin abin da zaka kuntata wani? Lallai wannan dai an takura masa ƙwarai da gaske, ya takura masa, ya kai shi bango oba. Haramun ne ka rinka yi wa mutum habaici don ka cutar da shi, ko kuma ka rinka aibanta shi da halittan da Allah yi masa, ko ka rinka yi masa wani abu kawai don ka jefa cikin kunci. Wannan haramun ne, laifi yake yi babba, kuma ba zai mutu ba kamar yadda malamai suke faɗa, sai ya ga ɓacin rai irin wanda ya maka ko sama da wanda ya maka. Mai hankali wanda ya san me yake yi baya iya buɗe baki ya aibanta halittan ɗan uwansa. Kuma fa kowa akwai abin da Allah ya masa, akwai kuma inda ya tauye shi. Kowa wani nasa ya fito, wani nasa bai fito ba, wani tawayar tasa a ɓoye take, a fili za ka gan shi tar, amma internally yana da illa, ba wanda ya sani, watakila sai shi ko sai matarsa ko kuma sai wani dalili wani ya iya sani. To kowane mutum ba inda Allah bai kare shi ba, kuma ba inda Allah bai rage shi ba. To mara hankali da sanin rashin sanin ya kamata shi yake iya buɗe baki ya aibanta ɗan uwansa akan wani abin da Allah ya masa na halitta. Ko ka ce wani mai kaza, ko ka ce wani mai kaza, halitta ka aibanta shi da shi. Kai an zauna ne akan teburin daidaito cewa an halicce ka da kaza saboda an fi son ka. Wannan mai halittan da kake gani Ba mamaki ya riga ka shiga aljanna. Annabi ya buga mutane misali irin wannan. Abdullahi dan Mas'ud mutum ne gajere kuma wada, ɗan ƙarami mai ƙaramin jiki. Abdullahi bin Mas'ud da kuke ji, duba girman sunansa, ko a rubutu kaga Ibn Mas'ud sai ga sunan babba ne, amma a halitta kuma irin mutanen nan ne 'yan ƙanana, ga siririta, rashin ƙiba, ga rashin tsawo. In ana tafiya a cikin sahabbai bata yake yi, za ka gan shi kamar ƙaramin yaro ne. Wata rana sahabbai ana zaune ana nishaɗi, Ibn Mas'ud ɗin sai ya tsalle ya hau kan bishiya, sai ya hau irin reshen da in mutum cikakke mai nauyi kilo kaza ya hau to zai ɓallo da shi a wannan reshen. Amma Ibn Mas'ud kawai sai ya riƙe shi yana tami, yana reto, yana lilo abinsa, yana nuna wa mutane falalar da Allah ya masa. Sai sahabbai sai kafarsa sai ta buɗe haka, sai suke ta dariya, sun gan shi siriri suna ta dariya akan kwanjinsa. Annabi ya ce a tadhakuna ala saqi ibn Mas'ud, yanzu dariya kuke yi akan kwanjin ko ƙwaurin Abdullahi bin Mas'ud? Ya ce to wallahi waɗannan a aljanna nauyinsu ya fi dutsen Uhud. Ibn Mas'ud, kaga Allah yakan iya ragar mutum ta wani abu ta halitta ya ba shi babban matsayi, ya girmama shi a wajensa. Shi Ubangiji fa dirin halittar mutum ba shi ne dame shi ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah yake dubawa zuciya da aiki. Riga ba ita bace ba, kama ba shi ba ne ba, wane ne ba shi ba ne. Ko wani ya ce wai wane mummuna ne, wane kyakkyawa ne. To kyakkyawa nawa ne suke cikin wutar jahannama? Wallahi wallahi malam, mummuna kuma nawa ne a cikin gidan aljanna? Kuma kowa fa idan ya shiga aljanna ma gaba ɗaya canja halittarsa za a yi gaba ɗaya. Kowa da ka gani Allah zai sake mai sabon ƙira. Kowa zai fito a matsayin saurayi ne matashi, kowa. To me na sukan wani ka ce wai wane yana da kaza, wane yana da kaza? Wannan bai da kyau, ba daidai ba ne, kuma jahilci ne. Kuma galiban mutum baya gamawa da duniya sai Allah ya jarrabe shi wani. Ko ka aibanta wani saboda yana da wata ko musaki ne ko yana da wani ciwo, to kai ma za ka ga kafin ka gama sai Allah ya jarrabe ka da wannan masifar. Wallahi nake gaya mu, galiban kuma ba a gamawa daidai. In dai ka ci mutuncin wani akan wani abu da Allah ya masa halitta, to in Allah ya sa da kai ma kafin ka tafi sai Allah ya tauye ka. Ka je wata ran baka sani ba, a ƙarshe ka je ka tafka wani haɗari gaba ɗaya, ka fita daga hayyacinka, a ciccire maka wasu abubuwa, a haɗa ka da itatuwa, ka yi ta fama. Kabari ne kawai ba za a binne ka da itacenka ba. Amma da ka fi kowa, da lafiya ka kalau kaza, a daina yi, bai da kyau. Tabbas wannan dan uwan an cutar da shi. Kaga tunda ya zo yana fatawa, shi zai kaurace wa wani. Duk yanda aka yi wannan mutumin jahili ne, cikakken jahili. Kuma Allah ya jarrabe shi suna tare ne a wuri guda. To kaga shi da yake mai tsoron Allah ne, yana ganin kar yayi abin da yake ya saba masa. Allah gyara mana halin mu. Amin Allah. Wai wannan yana tambaya wai me hukuncin mutumin da ya noma hatsi sai ya ajiye hatsin sai da ya daraja wani lokaci haka sai ya je ya sai da ya fito da shi ya sai da shi. Menene hukuncin hakan? Allah ya saka da alkhairi. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Wanda ɓoye amfani da aka faɗa, na shayin bayani a karatu, shine mutum waɗanda za su je, mutum yana da kuɗi, babban kuɗi, kuma zai sai kaya mai tarin yawan da idan ya je ya sai kaya, al'ummar da yake rayuwa a lardin a wurin sai ta tasirantu. Yanzu wani zai iya zuwa zuba manyan kuɗi ya jera wata 3 yana sai geron ƙasan nan gaba ɗaya.
Duk wata kasuwa babba da ake sai da gero ko ake sai da dawa ko ake sai da wake, in suna so su samu inflation ɗin, su ɗaga farashin amfani ya yi kuɗi, suna iya yi. Masu manyan kuɗi da manya-manyan sto suna iya haɗa baki, wance yana da biliyan kaza, wance yana da miliyan 100 kaza, sai su je sai su sai amfanin. A iya wata ukun nan suna sai shi, zaga ya ɗaga farashi. To za su yi ta mitin ce kar a sake shi, sun san duk sun sai shi gaba ɗaya. To sai ya yi tsada iyayen da suke so, sai su rinka sakinsa. To wannan shine na haram. Amma dan mutum ya je ya sayi wata buhu 200 ko buhu 100 kaza, ya je ya saya ya ajiye, ko kuma ya noma wata buhu 500 ko buhu 300 ko buhu kaza ko dubu ma, waye ma ya san ka siya ka abin nan? Balanta kai ƙaramin talaka ma da kake zuwa nan karatu ka turo da ɗan buhunanka, ka gani? Yawa, ni ma ina yin noma, ina ajiyewa, sai ya yi tsada in siyar. Ƙwarai kuwa. To ai baya ciki. A to malam, ka zo ka sai taki kaza, ka yi kuɗin noma, ka yi kaza, sai da ka zo ka gama haɗa masararka, an zo an kawo ta kasuwa 3,500. Ya za ka sai da ita a lokacin? Zuwa za ka yi ka zuba mata magani ka ajiye, kai ta kwanciya kana ci a hankali, sai lokacin da Allah ya ɗaga tan ta yi daraja sai ka sayar. Ƙwarai kuwa. Me bambancin ta da ragon da ka siya ka ɗaure? Ba muna siyan raguna muna ɗaurewa ba? In tsoron Allah ne, ku kai su kasuwa man take a lokacin ku je ku sayar da su. Za ka ajiye shi ne ka kula da shi sai ya yi daraja ka kai kasuwa. So ɗan ƙaramin wannan kasuwanci baya ciki. Dan mutum ya sayi wani wake, ya sayi ko wani tattasai ko wata dawarka ko wani geranka da ka noma ko wani waken soyanka ko waye da sauransu. Ko yanzu ina da masara da yawa da zan samu in Allah ya kaka annan, kuma wallahi ba zan sai da ita da kaka ba. To ai gaskiya ne. 'Yan kasuwa suna yin kasuwancinsu, mu ma muna zuwa mu ɗan nan noma, ko ba ka ba ne? Kowa yana so ya ɗan dagade ya da ɗan dama dama. So ba laifi ba ne wannan. Iddikar ɗin da ake faɗa shine wanda za a ɓoye amfani mai yawa. Yanzu ni miskini dan na ajiye amfanin gona na, wani kai ka ma san ma na yi noma? Baka sani ba, baka sani ba. Kuma kowa ma yana son abu ya daraja ya sai da shi. Shikenan cewa aka yi dan kayi noma kawai shikenan ka ɗauki asara? Ka je ka gama wahala noman shinkafan ka, ka kashe kuɗi ka, shikenan kawai shikenan sai ka zo ka sai da shi asara? Aka shari'a ta ce dole sai ka sai da shi a wannan lokacin ka ɗauki asara? La, babu wannan, ba haka ba ne ba. In ka ji wani ma malami yana irin awon igiyan nan ne, watakila ba bai fahimci abin ba, ba haka yake ba. Yana nan a rubuce a cikin littafi. So manya-manyan masu kuɗi masu tarawa, kuma kun sani suna da ƙattun sto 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 suna tarawa, kuma yawanci suna da haɗin kai a tsakaninsu. Duk sun san farashin komai, za a iya turawa. Mutum ɗaya ya taɓa gaya ya ce, ai malam, in na ga dama duk shinkafar ƙasar nan zan iya turawa aje a siyo ta. Wallahi. Ya ce yakan bi sai duba, ai duk amfanin gona a ƙasar nan akwai inda ake samun sa. Yanzu in ka tambaye sun san inda ake sai da gero, ake samun gero, sun san garurukan da ake samun gero, sun san inda ake samun shinkafa. Wallahi malam, mutum ɗaya ɗan kasuwa ɗaya yana iya ɗaukan yaransa mutum ɗaya ya bashi naira miliyan 500, ya ce tafi ƙauyukan kaza ga baki ɗaya, daga shiyar kaza zuwa shiyar kaza, duk shinkafar da aka fito da ita a wannan gurin daga nan zuwa wata kaza, miliyan 500 ɗin nan ka siyo kaya ka yi kawai a rinka ɗoro su a tirela ana kawo mana sto muna binnewa. Kaga wannan ɓangare ne ɗaya. Zai iya ɗaukan wata miliyan 500 ɗin. Ina gaya muku wannan fa wallahi ƙaramin kuɗi ne akan harkar da suke yi. International abu suke sosai. A sai masa dawar da take wuri kaza. Wani ya taɓa gaya min ya ce dan wani miliyan 200 ka ba wannan ai ƙaramin yaro ne ma mai zuwa ya sayo kaya ka bashi miliyan 200 ya je can ina ne ya je ya sayo, ai ƙaramin kuɗi ne wannan miliyan 200 kaɗan ne wallahi. To irin waɗannan ake faɗa, ba kai miskini talaka ɗan hannu ƙwarya baka abin nan ba, ɗan buhunka 15 ka zo ka fitine mu da fatawa a nan, ka je ka ajiye kayanka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.